بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da amincewarsa da yardarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara mu cikin waɗanda muka wayi gari a wannan safiya, safiyar Asabar, 7 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1433, wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu a shekara ta 2012 a lissafin milaniya. A kuma ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada, muna kusa da ƙarshe-ƙarshen abin da malamin ya rubuta a wani littafi, kuma abin da yake bayyana mana na haddar Alkur'ani mai girma bayan muhimmancinta da kuma wata hanya da malamin ya zaɓa wadda za ta taimakawa mai sanya haddace Alkur'ani. Mun karanta zuwa inda muka tsaya a makon da ya gabata: kaifa uraji alqur'ana kamilan idan tahaitu min hadhihi almuraja'a. Bayan ya gaya mana yadda za a yi haddar, yadda za a riƙa tafiya tare da muraja'a, da yadda za a yi muraja'a bayan an yi haddar, to mun tsaya dai inda yake cewa: if'al hadhihi at-tariqa sanatan kamila, wa bi hadhihi at-tariqa takunu khilala sanatin qad hafizta al-qur'ana kamilan bi itqan. Nan ne muka tsaya ko? Yawa, za mu tashi a tambayar da yake cewa: ma za af'alu ba'da sanatin min hifz al-qur'an? Me zan aikata bayan shekara guda da haddace alkur'ani? Ma'ana, in an bi waccan hanya da malam ya faɗa, mutum Allah ya taimake shi ya haddace alkur'ani, to bayan shekara guda da wannan hadda ɗin, wadda dama hanya ce da mutum zai haddace ƙur'ani a shekara ɗaya, to idan har ya gama, me zai yi kuma? Shi ne malamin ke cewa: ba'da sanatin min itqanil qur'an wa muraja'ati, bayan shekara guda da kyautata alkur'ani, wato da haddace alkur'ani da itqani. Aka ce itqani shine kai abu da kyau, yawwa, ya zama cewa haddan nan mai kyau ce, kuma bayan kayi muraja'a, sai ce liyakun hizbuka al-yawmi min al-qur'an hatta mamatik huwa hizbu sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Sai ce to abin da zaka yi, shawarar da zan baka domin ƙur'ani ya zauna maka, shine ya zama hizbinka, wato yankin ƙur'anin da za ka riƙa karantawa. Nan shi ake nufi da hizbuk, ba ana nufin izifi kashe-kashen ƙur'ani, izifi juzu'i, ba shi yake nufi ba. Nan yana nufin izifi shine abin da mutum ya saba karantawa a kullum, a kowace rana daga cikin Alƙur'ani. Ce zai karanta daga wuri kaza zuwa wuri kaza a yau, gobe kuma daga wuri kaza zuwa wuri kaza don muraja'a. Duk wannan fa da ka zai yi, tunda ya riga ya haddace Alkur'anin, ya zauna masa daram, to abin da zai shine ya ɗau matakan da ƙur'anin ba zai kubce ya gudu ya bar shi ba. Domin duk wanda ya haddar ƙur'ani baya muraja'a, to ƙur'ani zai kama hanya ya tafi ya bar shi. Yawwa, duk abin da ka haddace idan baka muraja'a sa ba zai zauna ba. To sai ya ce abin da za ka riƙa yi shine ka riƙa muraja'a sa a kullum. To ya za ka yi muraja'ar a kullum? Sai ce ka riƙa yin yadda sahabbai suke yi. Yaya sahabbai suke yi? Gashi shine zai bayyana mana wannan. Kuma abin da mutum yake yi a kowace rana shi ake ce ma hizifinsa. Ya ce yau ina da wani hizifi na kaza nake so in sauke. Ma'ana ba ana nufin wannan kashe-kashen zan karanta izu 3, izu 2, ba shi ake nufi wannan izun ba. Domin asalin dama hizb shine yanki, juz'i, asalin abin da ake da hizbin kenan. To sai ke cewa faqad kanu yuhazzibuna alqur'ana, haka yake, haka za karanta. Faqad kanu, domin ku su sahabbai sun kasance yuhazzibuna alqur'ana, suna karkasa alqur'ani ne sab'an, kashi bakwai. Domin ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan kwana nawa mutum zai haddace alqur'ani, zai karanta alqur'ani baki ɗaya. Wani ya ce kwana 3, ya ce a'a. Wani ya ce 7, ya ce eh. Ma'ana mutum zai iya karanta shi a kwana 7 gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe, yayi muraja'arsa.
To ga hanyar da zai bi ya karkasa Alƙur'ani ɗin yadda zai masa sauƙin karantawa, shine ma'ana ya kasa shi kashi bakwai. Ina fata muna bi. Yawwa, ya ce ai kullu sab'ati ayyamin yakhtimuna alqur'ana, a kowane kwana bakwai suke sauke alqur'ani. Duk kwana bakwai, ma'ana duk sati za ka yi sauka ɗaya, sauka ɗaya ta muraja'a da ka ba tare da kallon alqur'ani ba. Sai ce qala Aus ibn Hudhaifata, Aus ibn Hudhaifa radiyallahu anhu yana cewa, nan malam ya gutsire a hadithin ba gaba ɗaya kawo shi ba. Asali hadithin al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, kuma yana da ɗan tsawo. Ɗansa ne ya ruwaito hadithin daga gare shi, yana cewa yana cikin mutanen wafdin Thaqifa da suka je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana yana cikin tawagar mutanen ƙabilar Thaqif da suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ce suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci bayan isha'i sai ya daɗe bai fito musu ba. To shine da ya fito sai suke tambayarsa me ya faru ne har suka daɗe suna jira. Shine sai yake cewa wani hizbi ne na Qur'ani ya so ya kammala shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hizbi, haka ya amfani da wannan lafazin. Yau yana nufin wani yanki ne na Alqur'ani da ya saba karantawa a kullum, to shine yake so ya gama kafin ya fito gun su waɗannan baƙi tawaga da suka zo daga kabilan Thaqif. To shine sai shi Aus ibn Hudhaifa ya ce washe gari sai na tambayi sahabbai nace kaifa tuhazzibuna alquran, yaya ma'ana tunda shi baƙo ne ba a garin yake ba, ina fata mun fahimci abu. Sai tambayi sahabban da suke zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ku ko bayan Allah ya kuke karkasa alqur'ani don ku yi saurin haddace shi ku riƙe shi? Na fata mun fahimci asalin kissa. To shine abin da ya kawo mu wannan din. Sai yake cewa sa'altu ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaifa tuhazzibuna alquran, ya kuke karkasa alqur'ani don saukin haddar ku? Qalu, sai suka ce thalatha suwarin, surori guda uku. Nan kafin mu karasa wannan hadisin, asali Qur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalinsa haka yake yadda ku ga, ba tare da sa alamomin nan na izu kaza juzu'i kaza ba da thumuni ɗin nan gaba ɗayan su, da asali lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka saukar masa shi, babu waɗannan abubuwa ɗin. Shi kuma bai kasa waɗannan abubuwa cewa a sa shi kaza, a sa kaza, a sa kaza ba, illa a aikace yadda zai haddace ko zai muraja'arsa shine yake taɓa waɗannan. Wannan Aus ibn Hudhaifa ana yake tambayar sahabbai yaya kuka karkasa alqur'ani? To shine suke gaya masa yadda suka karkasa shi shine wannan. Kun ga a wannan kuma idan ka ce ka kasa alqur'ani haka ɗin nan kamar yadda za mu je a wannan bayani ko a wannan hadisi din, za mu ga ba an bi ne zuwa irin wancan tsari da muka ga an karkasa alqur'ani zuwa juzu'i kaza, juzu'i kaza, kowanne juzu'i ɗaya shine izu biyu, ko kowanne juzu'i ɗaya izu biyu, sai akwai a samu kenan juzu'i 30, izu kuma 60. Yawwa, shi yasa ake ce ma qur'ani izu 60. Izu 60 ana nufin juzu'i 30, kowanne juzu'i ɗaya hizbi ɗaya ne, a na'am, kowanne juzu'i ɗaya hizbi biyu. Yawwa, to wannan daga baya za mu zo mu maganar yaushe aka yi shi, malamin ya ambata mana. Amma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, abin da yake Qur'ani haka kawai yake azube, su suka zaɓi suka kasa shi yadda za su saukin hadda. Haka tartibin nasa yake fa, daga Fatiha har zuwa suratul Nas kamar yadda yake a gumu. Kar mu fahimci cewa ba haka yake a zamanin Annabi, a haka yake. Amma zancen shine sa alamomin daga nan zuwa nan shine izu. Ai ko yanzu tsakanin malamai wani abu ne da ma akwai saɓani a kansa. Za ka ga masu bin wasu ƙira'o'i ɗin yadda izufin yake, inda aka sa alamar nan ne izufi, a wata ƙira'ar ba haka ba ne. Ga wannan matsala ce ijtihadi, ba rikici, ba wata matsala ce a cikin wannan ba. Ina fatan fahimci wannan. Yau amma nan yadda suka karkasa su domin su yi sauƙin haddace shi da saurin riƙe shi a sati guda ɗin nan su sauke shi, to shine wannan kashe-kashe ɗin. Bari mu ji yaya suka kasa alƙur'ani. Yace sun ce qalu, sai suka ce thalathu suwarin, surori uku farko kenan. Nan suna nufin surori uku banda Fatiha, ana nufin da Fatiha, bayan Fatiha din to sura uku wacce kenan? Al-Baqara ko da Ali Imran da kuma suratul Nisa'i.
Ina fatan fahimci wane ce wannan shi za a karanta a rana guda. Don haka duk wanda ya haddace Alkur'ani yake son muraja'arsa, muraja'a ta kyau, to a kowace rana ya karanta wannan. Ma'ana kai a ranar farko a satinsa zai karanta wannan a Suratul Fatiha, sai ya bi ta da Baqara da kuma Ali Imran, sai kuma a An-Nisa'i. Mun fahimci wannan? Wannan shine thalasu suwarin. Sai ce wa khamsu suwarin, ko da ke gashi nan ma bayyana mana, ya ce wa khamsu suwarin da kuma surori guda biyar. Ma'ana sai in suka gama wancan uku, washe gari rana ta biyu sai kuma a karanta sura biyar. Wa sab'u suwarin, da kuma sura bakwai. Wa tis'u suwarin, da sura tara. Wa 11 suratan, da sura 11. Wa 13 suratan, da kuma sura 13. Wa hizbul mufassali min qafin hatta yukhtam. Sannan kuma hizbin al-mufassal, wato surorin da yake akwai yawan tsayawa a cikin su, ma'ana surorin da yake akwai ƙananan su, ma'ana yankin Qur'ani wanda yake akwai ƙananan surori da yawa, shine ma'anan mufassal. To shi kuma mufassal yana farawa ne daga Suratu Qaf. Wannan hadisin al-Imam Ahmad ya rawaito shi. Da ya rawaito shi kuma al-Hafiz al-Iraqi ya ce isnadinsa hasan ne, hakanan Ibn Hajar al-Asqalani ya ce shi ma isnadinsa hasan. Duk da Albani yana ganin da'ifi ne, amma waɗancan malamai da suka zo gabaninsa duk sun ce isnadinsa hasan ne, shi yasa ma mai littafin ya dogara da wannan magana ɗin. To abin da zai gaya mana daki-daki shine me ake nufi da sura uku nan, me ake nufi da sura biyar, bakwai, tara, 11, 13. Kun ga su kowanne wutiri wutiri ne, ko ba haka ba? Yawwa. To shine sai ka kasa su, yace ai abin da ake nufi fil yawmil awwali, a ranar farko mutum zai muraja'a. Misali mutum yace zai fara muraja'a saran Juma'a, ya tsaye da haddasa yana muraja'a, zai fara ran Juma'a. To ran Juma'a sai ya karanta Fatiha, Suratul Baqara, Ali Imran, ya kuma karanta An-Nisa'i. Shine ma'anan wannan a al-yawmil awwal din, da Suratul Fatiha ila nihayati Suratul Nisa'i. Wa fil yawmil Thani, a wuni na biyu kuma, wato rana ta biyu, ya qara'u min Suratul Ma'idati, ya karanta daga Suratul Ma'ida ila nihayati Suratul Tauba. Daga Suratul Ma'ida yayi Al'an'am, yayi Al'araf, sai Al'anfal, sai At-Tauba, sai me, shikenan sai ya tsaya a wannan wunin. Mun fahimci wannan? Sai ce wa fil yawmi thalith yaqra'u min surati Yunus, a rana ta uku kuma sai karanta daga Suratu Yunus ila nihayati suratin Nahl, har zuwa ƙarshen suratin Nahl. Kun ga su kuma shine ayoyi sura guda nawa kenan? Shine mai guda bakwai. An yi uku, an yi mai biyar, sai kuma sura bakwai. Ma'ana abin da malami yake so ya nuna mana, gwargwadon kuma yadda wannan hadisin ya nuna, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su suna kasa Alqur'ani ne zuwa ga wannan, kamar ka ce wannan shine izu ɗaya. Ma'ana wannan surorin guda uku da muka ji izu ɗaya kenan. Kuma wancan surori guda biyar da muka ji na washe gari izu biyu kenan. Gaba ɗayan Ƙur'anin izu bakwai ne. Su haka suka kasa shi a wancan lokaci. Shine abin da ke so ilmantar da mu. Kuma idan mutum na son ya muraja'a, to ga hanyar da zai bi. Wa fil yawm ar-rabi yaqra'u min surati al-Isra'i ila nihayati surati al-Furqan. Wa fil yawm al-khamis yaqra'u min surati ash-Shu'ara'i ila nihayati surati Yasin. Wa fil yawm as-sadis, ma'ana rana ta shida kuma zai karanta daga suratu Saffat ila nihayati suratul Hujurat, ya kai zuwa ƙarshen suratul Hujurat. Kaga sai zama abin da ke gabansa Suratul Qaf har zuwa suratul Nas, ita kuma wannan sai a rana ta bakwai. Kaga Qur'ani gaba ɗaya an sauke shi a rana a kwana bakwai. Ina fatan fahimci abu. Yawwa. To sai wa hizbus sahabati radiyallahu anhum, wannan hizbin da sahabbai suke yi, jama'ahu al-ulama'u fi qawlihim, malamai sun hada shi a faɗin su da suke cewa fami bi shauqin. Wannan mai magana makon da ya gabata ko, yace fa kullu harfin min hataini al-kalimataini huwa bidayatu hizbi sahabati. Kowanne harafi ɗaya daga cikin wato farkon kowace kalma guda biyu, a kalmomin nan guda biyu, kowanne harafi ɗaya kai shine farkon abin da Suke fara karatu da shi a kowane rana, ma'ana farkon sura, sunan surar farko ne da suke karantawa a ranar. Shine sai ke cewa fa harful fa'i, harafin fa'un fi qawlihim, idan mutum ya ce fami, ai harafin fa'un ne a farkon kalmar ko? Yawwa. To wannan harafi na fa'un ramzun li suratul fatihati, ana nufin suratul fatiha. Ila anna hizbahum fil yawm al-awwal yabda'u min suratul fatiha, ma'ana yana yushiru kai, na'am, yushiru ila anna hizbahum, yana nuni zuwa ga cewa wato hizbin nan nasu fil yawm al-awwal, a ranar farko, yabda'u yana farawa ne min suratul fatihati, daga suratul fatiha. Wa harful mimi, harafin mimun kuma fi qawlihim fami, ai bayan fa'un sai mimun. Yawwa, to mimun kuma ya ce yushiru ila anna bidayata hizbihim fil yawm athani yabda'u min suratul ma'ida, yana nuna cewa mutum yana farawa ko hizbin yana farawa ne daga suratul ma'ida a rana ta biyu, kamar dai da wancan kashin yake. Wa harful ya'i, harafin ya'un kuma fi qawlihim fami, ai akwai ya'un a ƙarshe ko? To ya ce yushiru ila anna bidayata hizbihim fil yawm ath-thalith yabda'u min surati Yunus. Yawa, ya'un din ana nufin Yunus. Shi kuma a rana ta uku mutum zai fara ne da suratu Yunus. Yace wa harful ba'i, harafin ba'un kuma fi qawlihim bi shauqin, shi kuma yushiru ila anna bidayata hizbihim fil yawm ar-rabi'i yabda'u min surati Bani Isra'ila. Yawa, a rana ta huɗu, wannan harafi na ba'un yana nuna a rana ta huɗu abin da ake farawa da shi a wannan hizbi shine suratu Bani Isra'il, wallati tusamma aidan suratul Isra, wadda ake kuma kiranta suratul Isra'i. Wa harfu shin fi qawlihim bi shauqin, a wannan faɗi da kalmar tasu ta bi shauqin, harafin shinun yashuru ila anna bidayata hizbihim, yana nuni zuwa ga cewa farkon hizbin su fil yawmil khamisi, a rana ta biyar, yabda'u min surati shu'ara, yana fara daga surati shu'ara. Wa harful wawi fi qawlihim bi shauqin yushiru ila anna bidayata hizbihim fil yawmi sadisi yabda'u min surati was-safat. Yawa, wannan kuma harafin wawun yana nufin wasafati, rana ta shida. Sai kuma wa harful qafi shine na ƙarshe fi qaulihim, a wannan kalma ta bi shauqin, ai an rufe ta da qaf ko? Yawwa, to sai yushiru ila anna bidayati hizbihim fil yawmi as-sabi'i yabda'u min surati Qaf, yana nufin cewa daga suratu Qaf ake farawa a rana ta bakwai ila nihayati suratin nasi, har aje qul a'udhu bi rabbin nasi. Kaga mutum ya kasa alqur'ani kashi bakwai, a kullum ya karanta ɗaya. Wannan abun yana da muhimmanci tambihi a kansa. Da zamanin sahabbai da kuma tabi'ai, kai da manyan malamai da suka zo a bayansu, duk wani malami zaka ji ana ba da labarin yana sauke ƙur'ani a kwana kaza, kuma hizbinsa yana farawa daga kaza zuwa kaza. Don ya halatta kai ka zaɓa wa kanka gwargwadon abin da zai maka sauƙi ka iya sauke ƙur'ani ɗin. Nan fa ana zancen muraja'ar da suka saba yi a kullum, kowa duk aikin da yake sai ya katse shi ya karanta wannan, saboda kawai ƙur'ani ya zauna masa. In ba haka ba ƙur'ani ba zai zauna ba. Duk aikinka a ofis za ka yi, a ina za ka yi, ka karanta Bakara a ranar gaba ɗayanta, bayan ka yi Fatiha, Bakara, Ali Imran da Nisa'i. Ana aiki ana waɗannan abubuwan a kullum, su haka suke. Kuma da wahala ka ji malamin da a tarjamarsa malaman tarjama za baka ji sun faɗi wannan ba. Kamar da zaka ji sadar da zumuncinsa, alaƙarsa da ɗaliban ilimi, yau an zauna an karanta littafi kaza daga farko zuwa ƙarshe, ko an yi kaza an yi kaza, duk zaka ji wannan a labaransu. Kuma sannan zaka ji an ce lalle yana sauke Ƙur'ani sau kaza. Ko kuma ka sa shi a cikin sallarka, sallar dare da zaka yi, wannan kaga zai fi ma sauƙi. Sai ka zaɓi sallar dare. Allahu akbar, mutum nawa ne suke sallar dare yanzu? Allahu alam. Amma dai akwai kyautata zaton mutane yanzu sosai suna sallar dare, musamman domin addu'a a kan bisa halin da muke ciki. Allah maɗauki ya ba mu hankalin da za mu yi tunanin mu mai da hankali, mu zauna mai ta sallar dare, mu roƙi Allah Maɗaukaki ya fidda mu daga halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu na tashin hankali a yau da kullum. Gashi nan abu har ana neman a saba da shi. Allah ya tsare shi. A magabatan nan abin da suke kenan. Wallahi ba ɗan adam ɗin da zai ci nasara a rayuwarsa ba shi da kyakkyawar alaƙa da Allah. Musulunci bai tsaya kawai ka shigo masallaci kai sallah, Kuma ka fita kai ƙarya, ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, shikenan wai kai ka ce la ilaha illallah, ai shikenan kai Ahlus sunna. Abadan, sai ka zama mai ƙaunar Allah ne, alaƙar ka kuma tana da kyau tsakaninka da Ubangiji. Yawwa, na filfilin nan na dare, azumi ɗin nan da sauransu, kyautatawa mutane, hali mai kyau, mu'amala mai kyau. Kai ba kowa ba ne, a ji kalma mai kyau a bakinka, shikenan. Ba ka da dalilin da za ka yi sai tsara akan mutane da ƙarfi da zafi da faɗa da menene. Ka kwantar da hankalinka, ɗan adam ne kai kamar kowa, kuma ka bi mutane sannu sannu wajen mu'amalarka da kowa kenan. In ba za ka yi mu'amala da mutane ba ma, ko ma ka kyautata tsakaninka da Ubangiji, ya zama Allah yana son ka. So ake Allah ya so ka, ba wai kai ka so Allah ba. Kai ka so Allah dama wajibinka ne, in baka so ba kuma kanka. Amma so ake ka samu hanyar da Allah din zai saka cikin mutanen kirki da zai zama yana son su. Magabatan mu a baya duk haka zaka ji su ana faɗa. Don haka wajibin mu mu ba wa kanmu lokacin da za mu samu alaƙa mai kyau tsakaninmu da Ubangiji, yadda addu'o'inmu za su zama suna karɓuwa. Allah maɗauki ya sare mana lamuranmu. To wannan shine tahzibin da suka yi na Alƙur'ani. A shine sai yake cewa wa amma tahzibul qur'anil hali, amma sa izufu izifi izifi ɗin nan na Alqur'ani, kakkasa Alqur'ani ɗin nan da aka yi izu na ɗaya daga kaza zuwa kaza. Yanzu misali daga Suratul Baqara, a cikin Suratul Baqara kai daga farkonta, izun farko ina tsaya? Afatatma'una ko goma haka ba ne, zuwa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum. Wannan shine izu ɗaya na farko. Yawwa, izu na biyu zuwa ina? Sai ya qulu sufaha'u. To haka nan izun yake ta tafiya. Kaga wannan shine izun da muke da shi yanzu a Qur'ani. Muna fahimta ko? To shine malami yake mana magana a kansa a yanzu. Amma tahzibul qur'ani hali, amma kashe-kashen alqur'ani wannan da muka ga an yi shi, ya ce fa huwa min wad'i, wanda ya sa shi ko ya umarni aka yi shi shine al-Hajjaj ibn Yusuf. A zamanin Hajjaj ibn Yusuf aka yi. Wane ne Hajjaj ibn Yusuf? Hmm? Wai Hajjaj ibn Yusuf? Kun san Hajjaj ibn Yusuf? Ko ku san shi ba? Mala ya san shi. Na.
Hajjaj ibn Yusuf Sakafi wani khalifa ne na musulunci wanda in ka
Eh. Na'am. Amiri ne ba khalifa ba.
A irin na musulunci
Eh, na'am, shugaba daga cikin, na'am, gwamnonin.
shugaba ne wanda iya da ayyuka da dama wanda ba a bincika wasu kuma kamar irin wannan ya yi su har zuwa musulunci Indiya da kuma saka wakafi a Qur'ani da ayoyi da irin wannan abubuwa da Fajirci yayi yawa a zamaninsa ta yadda shi ma ko sabon yadda a iya nazarinsa haka za a kare wannan fajirci a iya tunaninsa duk da ya saba abubuwa da dama.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am. Yana cikin a zamanin Abdulmalik ibn Marwan, lokaci shine khalifan musulmi baki ɗaya. Kasancewar ya sami matsala da mutanen Iraki, sun masa tawaye, kuma khawarijawa a lokacin, musamman lokacin fitinar Ibn al-Ash'ath, a lokacinsa aka yi ta. Suka Ibn al-Ash'ath wani mutumi ne da ya tara alarammomi a lokacin mahaddata Alkur'ani, ganin ana abubuwa marasa kyau a lokacin gwamnati tana yin abubuwa marasa kyau, sai ya ja hankalin mutane a yi huruji, a yi fito na fito da gwamnati, a kada gwamnatin, a kafa ta musulunci mai kyau da ba a irin waɗannan laifuffuka. A lokacin abin da ya faru kenan. To kuma a lokacin wasu suka bi shi, har an samu wasu daga cikin tabi'ai da kuma almajiransu. Fitinar babba ce ta yi muni ƙwarai da gaske a lokacin nan. Abdulmalik bin Marwan ya tura Hajjaj bin Yusuf a yi maganin wannan fitina ɗin. Shi kuma mutum ne wanda shi Hajjaj kenan marar tsoro, azzalimi turƙeƙe, da ba wani abu da ke tsorata shi akan ya kashe ɗan adam. Kisan ɗan adam a gunsa mai sauƙi ne. To kuma ka san in aka ce ga gwamnati ga kuma 'yan tawaye, wannan dama sanannen abu ne. Yau duk inda aka ce ga tawaye, to dama magana kisa ne, ko ba haka ba ne? Wannan abun haka yake tuntuni. Don haka a lokacin da ya zo Iraki, a yadda malaman tarihi suke ba da labarin, don saukar da wannan fitina a rana guda ma sai da aka ce wajen mutum 80 a masallaci da umarninsa.
Lokaci guda aka gama da matsalan nan kuma aka kwanta, gwamnati ta dawo ta zauna shiru, babu tawaye, ba rikici. Shi yasa a lokacin nan malamai abin da suka rubuta akan haramcin mutane su fito suna fito na fito, ana hayaniya, a ce a yi kaza, a soke, a kashe, ko a juyin mulki, a kashe shugabanni, a yi kaza. Malaman da suka shaidu wannan lokacin suka ce bai taba zama dama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ba mu umarni cewa a riƙa irin wannan a matsayin hanya ce ta kawo gyara ba, dan ba a taba yin sa an ci nasara ba. Ku duba fa, mahaddata ne da masu salahi, masu sallar dare, masu qiyamul layli, suna shiga wannan hanyar, Allah maɗaukaki bai ba su nasara ba. Saboda me? Waɗanda suka fara yin wannan abu ba a san su a cikin masu bin sunna ba. Ko an yi to za ka ga an shiga kuskure ne. Daga ba akwai malamai da za su zauna can su ce in jama'a kada ku shiga wannan, mutanen nan da suke kan mulki ba masu tausayi ba ne, babu abin da ba za su iya yi ba don su raba ɗan adam da rayuwarsu don su su zauna da mulkinsu. Abin da malamai suke hangowa kenan, hana abun ta babin tausayin jama'a ne, ba ta babin tsoro ba ne. Ina fatan fahimci abu. Yau tausayin jama'a akan cewa duk wanda ya shiga irin wannan hanyar to mai mulki fa ba zai ƙyale shi ba, zai kace-kace da shi kuma za a kashe shi. Kuma ba abin bugun ƙirji ba ne mutum a ce shi kuma manhajinsa kenan, tun da dama ba a taɓa ganin wannan abun a zamanin sahabbai ba. Lokacin da aka fara shi aka kashe Uthman, waɗanda suka yi ba daga cikin sahabbai ba ne, ba a cikin malamai ba ne, kuma ba a yi ba abin da suka yi ba. Ina fata mun fahimci abu. Shi yasa malamai ba su taɓa ba da shawara a yi wannan abun ba. To wannan mutumi ɗin ya yi zalunci iri-iri a tarihi, sai shi ya zama abin nan ne, ba khalifa ba ne, amiri ne, kamar gwamnan shi Abdulmalik bin Marwan ne a lokacin a Iraki, don ya kwantar da hankali mutanen Iraki dole su bi gwamnati a zauna, in ba haka ba to za a yi ta duk abin da za a yi. Kuma da abin da aka yi kenan aka bi lamura suka tsaya suka saurara. To daga cikin abubuwan da ya aikata da yake duk ɗan adam baka rasa shi da wani abu da zai aikata na alheri, shine umarnin ai wannan. Duk da cewa shi kansa umarnin ai wannan din ba daga gare shi ba ne, daga shi Abdulmalik bin Marwan ne. Abdulmalik bin Marwan lokacin da jama'a suka musulunta da yawa, kuma akwai Larabawa akwai waɗanda ba Larabawa ba, kuma an fara karanta Alkur'ani ana samun kuskure a ciki. Zaka ji tun da asali fa yadda kuka ga Ƙur'an nan da alifun da ba'un ai mata ɗigo a ƙasa, ta'un kuma ai mata ɗigo a sama ƙwaya biyu ko, sai sa'un ita kuma sai ita ma ai wannan abun kaman kwale-kwale, sannan ai mata ɗigo guda uku a sama. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya duk ba wannan. Haka ake karanta Alƙur'anin, haka masu karatun suke fahimtar inda, saboda dukkan su Larabawa ne a lokacin. Mun fahimci abun? Wanda ko ba Balarabe ba kaga ba zai gane wancan abun ba. To da aka fara yawa jama'a suka shigo musulunci, ga mutanen Indiya, ga mutanen Farisa, ga mutanen ina ne, duk waɗannan kuma ba Larabawa ba ne, kuma ga su adadi da yawa, manya-manyan garuruwa an cinye su da yaƙi sun zama ƙasashen musulmi. Kaga kowa yana buƙatar ya iya karanta Alƙur'ani. To a lokacin kasancewar damuwar ta kai matuƙa, shine Abdulmalik bin Marwan ya ba da umarni a samu mutanen da za a sa wannan alamar da za a gaggane kowane harafi na ɗaya kenan, kuma sannan a yi wa ƙur'ani shakali. Shakali shine a yi masa wasali. Duk wannan a zamanin wannan Abdulmalik bin Marwan. Shi kuma sai umarci Hajjaj a lokacin kasancewar a inda yake akwai makaranta Alƙur'ani da yawa, sai ce a yi wannan aikin a lokacinsa. Shi kuma Hajjaj ya kira malamai, wasu malamai guda biyu da kamar da na sami abin nan ɗinsu, akwai Nasr ibn Asim al-Laithi da kuma Yahya ibn Ya'mur al-Udwani. Waɗannan mutum biyun su aka samu suka yi wannan aiki ɗin. Mun ji sunansu? Nasr ibn Asim al-Laithi. Nasr ba Nasiru ba, Nasrun ibn Asim al-Laithi. Na biyun kuma shine Yahya ibn Ya'mur al-Udwani. To waɗannan mutum biyu su kuma ɗaliban Abul Aswad ad-Du'ali ne. Ai muna jin Abul Aswad ad-Du'ali ko, wanda ake ba da kissarsa ko a kissa ake ba da labarin, shine mutumin da ya sa ilimin nahawu a gunsa aka fara sanin ilimin nahawu, yadda zaka karanta ja'a Muhammadun, ba za ka ce ja'a Muhammadan ba. Asali su da Larabawa ba sa buƙatar a gaya musu wannan wasali ɗin Nan rufu'a zai zama, nan fataha zai zama, gaba ɗaya kawai kowa yana karanta shi ne daidai alas saliqati. In dai har za su buɗe baki su yi magana, to daidai za su karanta. To amma da aka fara samun waɗanda ba Larabawa ba suka shigo musulunci, kaga su kuma ba san wancan ka'idojin ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, mutum kawai zai iya sa rafa'a a inda za a sa fataha, zai sa fataha inda za a sa kasara, bai sani ba. Don haka sai aka sa waɗannan malamai guda biyu daga cikin ɗaliban Abul Aswad Du'ali su ɗauki Alƙur'ani daga farkonsa har zuwa ƙarshe su yi masa wannan aikin. Mun gane wannan? Wanda ya ba da umarnin shine na farko Abdulmalik bin Marwan, daga cikin khalifofin Banu Umayya a zamanin. Ya ba wa Hajjaj umarni, Hajjaj ya za mu waɗannan mutum biyu. Ba wai Hajjaj yana da wani hannu ne da ya taɓa ya yi cikin abun da Ƙur'ani shi ya aikin da kansa ba, a umarni ya ba wa malamai a zamaninsa suka yi. Na fatan fahimci abu. Yawwa, to wannan shine abin da aka, don haka ba wani bakon abu ba ne a cikin malaman musulmi aka samu wanda suka yi wannan, kuma da amincewar shugabanni da amincewar dukkan malaman da suke wancan zamani. Kar mu manta, a wancan lokaci akwai sauran sahabbai a zamanin Hajjaj, bal a Iraki a lokacin nan, a zamanin Hajjaj, akwai wata kisa da malamai suke bayarwa. Wata rana Abdullahi Ibn Umar yana zaune da shi da ɗansa Salim ibn Abdullahi Ibn Umar a nan a fadar Hajjaju. To ana cikin tattaunawa, kawai Hajjaj sai ɗauko, sai ya kira, sai ya sa a kawo masa wani mutumi. Sai ya ce wa Salim, "Ina Salim ɗan Abdullahi Ibn Umar?" Ya ce, "Zo nan." Ya ce, "Ɗauko takwabinka, fita wajen masallaci ka sare kan wannan mutum." Sai ya fito da shi waje, shi Salim ibn Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi dan Umar yana zaune a masallaci a lokacin, a cikin masallacin inda ake zaune. Ya fita da shi waje, shine sai ya tambayi mutumin, ya ce, "Hal sallaita al-fajr al-yau?" Yace, "A yau kayi sallar asubahi?" Yace, "Ina yi sallar asubahi." Sai ya ce, "To gudu, zaɓi hanyar da kaga dama ka gudu, tafi kawai." Sai sallame shi ya tafi. Ya dawo kuma gun Hajjaj, ya ce, "Ka kashe shi?" Sai ce, "Ban kashe shi ba saboda ya yi sallar asuba yau, domin ya ce haddathani abi hadha," ya ce babana wannan da yake zaune, wato Abdullahi dan Umar, ya bani labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man sallal fajra fa huwa fi dhimmatillahi." Kaga wa zai iya wannan da ƙarfin zuciya irin wannan a gaban mutumin da an san kawai ba wani abu, kashe mutum zai yi? Shine sai yake ce masa, a bayan ya ji hadithin, ya gaya masa cewa babana gashi shi ya ban labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sallar asubahi a cikin jama'a, ma'ana a cikin wato jam'i, to fa huwa fi zimmatillahi, yana ƙarƙashin kulawar Allah. Fala tukhfirullaha zimmatahu, ko kuma dukkan wanda kai ya yanke ya zubda amanar Ubangiji ya kashe mutum bayan ya sallar asubahi, to Allah maɗaukaki ko zai haɗu da shi. Yace shi yasa ba zan kashe shi ba. Ya dawo kuma gabansa ya zauna. Shine wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suke faɗa cewa duk zaluncin mutumin, in ya samu wanda zai samu ƙarfin zuciyar da zai gaya masa gaskiya, ya gaya masa nassin Qur'ani ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to yana koma zuwa ga addini, ya tuna wani abu, ya ce eh, gaskiya wannan ba daidai ba. A lokacin ya shiru, ya karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan mutumin ba a kashe shi ba. Irin wannan har yanzu wata rana ya tura, lokacin da aka yi fitinar wannan Ibn al-Ash'ath din, akan aika ne, an ji wani ma yana cikin yan tawaye, sai a aika a kamo shi, sai a ba da umarni a kashe shi. To wata rana aka tura wani gida a je a kamo wani mutumi, da aka je sai ba a same shi ba, sai aka sami dan uwansa, sai aka kamo dan uwan. To in aka kama mutum kuma lokacin yana cikin yan tawaye, Hajjaj umarnin da yake bayar shine na farko a rusa gidansa, na biyu a sa shi a blacklist har sai an kamo shi idan baya nan. Blacklist ne a sa shi a wato ka'ima a sauda, duk inda aka samu wannan to ana neman sa. Na uku a fidda shi daga cikin waɗanda ake baiwa albashi daga baitulmali, don da albashi da ake bawa mutane daga baitulmali ana bayarwa ne ba wai don kun yi aiki ba, haka kawai, saboda tunda aka fara cin nasara a yaƙoƙi ana samun ganima, to baitulmali tana nan kullum sai a kowa akwai list. Tun zamanin Sayyidina Umar aka fara wannan, akwai sunaye kowa da sunansa, unguwa kaza akwai da wane da wane da wane, unguwa kaza akwai wane da wane.
Kuma mai tsayuwa akan baitul mali kullum wata zai baiwa kowa abin da shine albashinsa, ba tare da wai aikin gwamnati aka yi. Mun fahimci abin? Yawwa. To idan mutum aka same shi a cikin 'yan tawaye, sai a yi waɗannan abubuwa uku: a sashi a wancan ka'ima, kuma sannan a rusa gidansa, sannan kuma ba shi a cikin waɗanda za a baiwa, a soke sunansa daga cikin wanda za a baiwa abin nan, abin hasafi. Mun fatan fahimci abin. To da aka je sai ba a samu, sai aka samo dan uwan wancan mai laifin, shi fa wannan baya ciki. To shine shi ma ya tsaurin zuciya, ya ce a ba shi dama ya ga Hajjaju, ya ce yana so ya ga Amirul Mu'minin. Aka ɗauke shi aka shiga da shi wurinsa. Shine sai yake gaya masa, yake cewa shi gashi an je kama ɗan uwansa ne, ba a samu ɗan uwan ba, sai aka same shi, shi aka kama, bai yi komai ba, ba abin da ya haɗa shi da wannan harka. To shine wai Hajjaj sai kafa hujja da wani baiti, yake cewa wai: jani kaman yajni alayka wa rubbama tu'di sihaha mabarikul jaribi wala rubba ma'khudhin bi dhanbihi bi dhanbi qarinihi wa najal muqarifu sahibu dhanbi. Wai sai kawo masa wannan baiti, wai jani kaman yajni alayka, mai laifi wanda ya maka laifi shine wanda ya je yayi wancan laifi, ma'ana ya jawo maka laifin, shi dan uwanka shine ya jawo maka laifi. Wa rubbama, ya ce dama tana yiwuwa, tu'di sihaha mabarikul jaribi. Aljarbi shine kazuwa, ciwon kazuwa, musamman akwai ciwon wato fata da dabbobi suke yi. In an ce mabariku shine masunkuya, inda dabbobi musamman raƙuma sukan je su durƙusa. Shine yake cewa ai idan mutum ya je durƙusa dama a makwancin da ake samun ƙazuwa zai ɗauki ƙazuwa. Kun ga wata hanya da ake so a zalunci mutum ko? Ma'ana kai kaje watan da dan uwanka ne shikenan. Shine sai yake cewa wala rubba ma'khudhin bi dhanbi qarinihi, wai ta yiwu a iya kama mutum da laifin dan uwansa saboda abokinsa shine ya laifi. Wa najal muqarifu sahibu dhanbi, shi ko wanda yake sahibu dhanbi shine al muqarif, wanda ya aikata naja sai ya zama ya tsira, ba a mai masa komai ba. To shine sai bayan ya karanta masa wannan sai ya ce to ya amirul mu'minin, Allah Maɗaukaki ya ƙulu gaira hada, Allah ya faɗi wani abu da ya saba wa wannan abin da ka faɗa, ya amirul mu'min. Ya gaya masa ba tare da tsoro ba. Sai ya ce a ina ya faɗa? Shine sai ya kawo a kissa suratu Yusuf da yake cewa wannan la ilaha illallah, da yake cewa fa khudh ahadana makana ko makanahu inna naraka min almuhsinin. Shine sai shi shugaban mai yake cewa a lokacin, qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda inna idhan la zalimun. Sai ce ai lokacin da kun ga da aka kama wannan mutum wanda aka kama, wanda yake an sami abin nan ma'aunin nan a gunsa, dan uwan Annabi Yusuf ko ba ɗaya daga cikin su, saboda alƙawarin da suka ɗauka daga babansu cewa sai sun mai da shi, ai sun ce me? Sun ce a su dai saboda kar su sake komawa gun babansu ya tambaye su kanin nan nasu, sai suka ce khudh ahadana makanahu, ka ɗauki ɗaya daga cikin mu a madadin wannan da ya laifi. Sai sarki me Yusuf yake faɗa lokacin, ya ce abadan ba za mu kama kowa ba sai wanda ya laifi, in mun haka mun yi zalunci. Shine sai karanto masa wannan aya. Shine a lokacin Hajjaji ya ce a je cikin gari a sanar a ce sadaqallahu wa kadhaba sha'ir, a faɗi cewa Allah ya yi gaskiya, mawaƙi ya yi ƙarya. Ya ce je ka. To irin waɗannan ƙissoshin dangane da wannan bawan Allah suna nan da yawa in mutum ya karanta littafan tarihi, kuma alama ce ta cewa a masu shugabanci in suna samun waɗanda za su gaya musu yadda hakikanin abu yake, tunda ana samun da yawa za ka samu cewa akwai jahilci tare da su. Yawa za a faɗa duk da ku duba ku ga waɗancan manya-manyan bayin Allah ne, ga tsoron Allah, ga alaƙa da Allah mai kyau, wannan ya cire musu tsoro kuma za su faɗi gaskiya duk da cewa kalmominsu ba na cin mutunci ba ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, to shi yasa kullum duk wanda yake za ka gaya masa gaskiya, sawa'un shugaba ne ba shugaba ba, ka faɗi gaskiyan nan, amma kai ƙoƙari ka cire cin mutunci daga ciki. In ka sa cin mutunci a ciki to ka ɗauki hanyar da ba za a karɓa ba. To amma dai kar a fasa faɗar, faɗan nan tana taimakawa sosai, kuma wanda duk bai sani ba yana sani in an gaya masa ga yadda abubuwa suke.
To Allah maɗauki ya taimake mu, ya ba mu a damar yin abin da ke shine daidai, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba wa shugabanninmu risina ga dokokin addini yadda zai zama suna kimanta su, suna girmama su, kuma Allah ya tsare mana mutuncinmu. Yace kaifa ufarriqu bainal mutashabihati fil Qur'an, yaya zan bambanta in rarrabe tsakanin wuraren da suke kama da juna a cikin Alqur'ani? Idan mutum na haddar Alqur'ani, daga cikin abubuwa masu wahala shine dabtin mutum ya tsare ya kula da wuraren nan da suke da kama da juna a cikin Alkur'ani. Yawwa, wannan abu ne mai wahala. Ai alarammomi suna da wani abu da ake ce maharji ko? Ina alarammomi ne ko akwai wani da Allah da ya san wannan ilimin da zai gaya mana wani abu akai? Babu. Ina tsofin alarammomi wanda ya karanta abun? Na'am.
Aka maka da har shi ilimin sanin baƙaƙe kamar akwai kajin, akwai latti da sauransu.
Eh, to ai dama amfanin su kasancewar Ƙur'anin akwai wurare da ayoyi suka yi kama da juna. Idan ka riƙe wannan kajin ɗin da kaza ɗin da kaza, zai taimaka maka lokacin duk da ka zo wuri kaza ka gane nan abu kaza za ka faɗa. Yawwa, shine amfanin shi yasa suke ce masa harji ɗin. So nake dama da mun sami, na so in bincike akai ban samu dama ba, mu samu wani ayar ma bayyana mana wani daga cikin irin waɗannan abubuwa ɗin. Domin duk wanda zai haddace Alkur'ani in bai san wannan ba to zai samu matsala wajen riƙe yadda zai abin nan, a to zai riƙe abubuwansa, kamar da inda aka ce misali a wata surar an faɗi abu kaza babu wata wawu, nan kuma an faɗe ta. Misali a duk cikin Alkur'ani suna cewa wallahu basirun bima ya'malun, guda uku ce kawai, banda guda, banda wannan inda wallahu basirun bima ya'malun, ba bima ta'maluna ba, basirun bima ya'malun guda uku ne. Akwai ɗaya a Bakara, ɗaya a Ali Imran, a ɗaya kuma a Alma'ida. Su kenan, sauran Qur'ani kuma babu wannan. To zaka samu malaman alaramomi suna da wata alama da za su sama wannan don su riƙe shi. Kana zuwa gurin ka san nan ne gun, don kada ka samu kuskure. Malam, kamar za ka yi magana.
Malam, na ji kamar kana neman a kawo misali ne shi yasa.
Bisa mu kawo misalin mu ji.
Malam, kamar wurin da akwai wani harafi wani gurin babu shi.
Na?
Ka ce kamar wani gurin inda akwai wani harafi a wata aya, wata aya kuma babu shi.
I, ba wai dan an cire shi ba. A'a, haka Allah maɗauki ya saukar, sai ga wani wurin akwai wawan, wani gurin kuma fa'un ce maimakon wawu. Amma kalmar iri ɗaya ce da ta can da ta nan. Amma wannan an fara ta da fa'un wannan. Misali yanzu a cikin suratu Al'an'am baki ɗaya, duk inda huwa ta fara to akwai wawun kafin ta, banda aya ta biyu. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati ja'ala khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sai sai huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan ko wa ajalun musamman inda thumma antum tumtarun. Wannan ayar duk cikin suratul An'am ita kadai ce mai damirin huwa, huwan nan kuma na Allah ne, amma babu wawun kafinta. Sauran har ka sauƙi har ka gama sura abin nan suratul An'am gaba ɗaya duka wa huwa ne, wa huwa allazi fa'ala, wa huwa kaza, wa huwa kaza. Kuma wannan suna da yawa a cikin suratul An'am ne. To shine abin da nake nufi. To kai dabtin cewa huwa allazi khalaqakum min tinin ita ce ba ta da wawun. Yadda kar ka zo kana gama alhamdulillah allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur sai ka ce wa huwa allazi, sai a ce ma kai kuskure, babu wawun a nan guri. Shine abin da nake nufi. To malamai dan su sami saukin waɗannan sun yi irin waɗannan abubuwa din da za ka ga in ka je ka zauna a tsangaya za a koya maka ga wurin da za ka riƙe wannan, ga wurin da waɗannan abubuwa suke. Tayyib, ina jin da kun fahimci abin da nake nufi. Shikenan ya isa. Sai yake cewa afdalu tariqatin, mafificiyar hanya ta riƙe waɗannan abubuwan da suke kama da juna a Ƙur'ani, ya ce annahu idza waqa'a indaka tashabuhun fi ayataini, idan kana da kamanceceniya a ayoyi guda biyu, ga wata aya ta yi kama da wata aya ɗin, wannan an faɗe ta can a wani wurin, wannan kuma an faɗe ta a wani wurin, sun yi kama da juna. Yanzu kana karanta kissoshin annabawa ɗin nan, wanda aka faɗa a suratu Hud da yakan bambanta da wanda aka faɗa a suratu Al'araf na kissoshin annabawa, musamman wajen ƙarshen wasu daga cikin ayoyi. Da na samu lokaci da ya kawo mana wasu misalai da za a fi ganewa, amma duk wanda ya haddasa Alƙur'ani ya san waɗannan. Matsalar ne hafizan ba su da yawa. Sai ce to abin da za ka yi in ka samu wannan ayoyi guda biyu masu kama da juna, wannan tana wata sura, wannan tana wata surar, sai ce faftahil mushaf, To sai ka buɗe mushafinka, ka buɗe alqur'ani. Mun gane wannan? Ka buɗe, misali kamar alqur'ani ne a hannunka, sai ka buɗe shi ala kiltal ayataini, akan kowace ɗaya daga cikin ayoyi. Ma'ana ka buɗe wannan ayar shafinta, ɗaya ayar ma sai ka buɗo shafinta. Muna fata an gane. Sai ce wanzur mal farqu bainahuma, sai kuma ka duba me bambanci tsakanin wannan ayar da wannan ayar. Nan an faɗi kaza, can kuma ba a faɗi wannan abin da aka faɗa a wancan ba, amma ayar ta yi kama da waccan. Sai ce wata ammalhu, ka lura da shi, ka kula da shi. Yau shine wanzur mal farqu bainahuma, ka duba ka ga me bambancin, sannan wata ammalhu, ka lura da shi, kai tuntuntuni akan sa, ka gane shi. Wa da li nafsika dabitan lahu, kuma ka sa wa kanka wani abu da zai tsare maka shi, ka kiyaye wannan abun, ka ce to bari in sa wata alama, in na zo wannan gun to mai farko shine mai kaza, na biyun kuma shine mai kaza. Sai ka riƙe haka, kai za ka sa wa kanka alamar. In ka riƙe ta da haka za ka ga cewa ka fahimci abin. Wa asna muraja'atika tanabbah li dhalika al-farq. To lokacin kuma da ka zo kana muraja'a, ka kula da wannan bambanci da ke tsakanin wannan ayoyi miraran, ba sau ɗaya ba, sau da yawa, hatta tutqina al-mutashabih, har ya zama cewa ka kiyaye, ka kuma gane, ka kyautata, ka tsare tsaf wato waɗannan abubuwa da suka kama da juna, allazi bainahuma, wannan kai abin da ke tsakanin su na kamanni da juna tsakanin wancan aya da wannan aya, duka kiyaye shi, ka riƙe shi. Akwai littafai da malamai suka rubuta, akwai Tashabuhul Qur'an na Ibn al-Jawzi, shi kuma ya rubuta shi ne don waɗannan abubuwa ɗin. Akwai malamin mu Sheikh Abdullah Gunayman, wanda na ba mu labari yayi ikhtisarin littafin Minhajus Sunna da muka fara karantawa, shi ma yana da littafi ƙarami da ya rubuta akan irin wannan tashabuhin Alqur'ani din. Yau yadda in kana karanta ayoyin Alqur'ani, ayar da ta kama da wata, za ka yi ƙoƙari ka gane, zai kawo maka aya mai kama kaza, wuri kaza za ke samun sa a cikin Alqur'ani, akwai asura kaza, akwai asura kaza, akwai asura kaza, sai banda nan kuma babu. To sai ka samu wata alama da za ka riƙe meye bambancin tsakanin waccan da wannan, domin kada ka riƙe ruɗewa lokacin da kake muraja'arka. Ana fahimtar abin? To muna da lokacin da saura. Sai ce qawaidu mu karasa, saboda abin da ke gaba akwai hifzul mutun, sai zama hifzul mutun mun gama da magana haddar Alqur'ani, sai zama haddar littafai kuma za a yi. Yawwa, to sai yake cewa qawaidu wa dawabitu fil hifzi, ga wasu ka'idoji da dokoki dangane da haddar Alqur'ani. Ya kawo mana ka'idojin guda biyar. Yawwa, ya ce awwalan, na farko, yajibu an yakuna hifdhuka ala shaykhin litashihi tilawati. Wajibi ne karatunka na Alqur'ani ya zama ka yi shi a gaban malami domin ya gyara maka tilawarka. Kada mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya buɗa, shi ya iya karanta baƙi, daga fara karanta baƙinka sai ka ɗau Alƙur'ani za ka koya wa kanka Alƙur'ani, to ka fara kuskure. Wannan matakin farko kenan da kuskuren ka zai yawa a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ba a karanta shi ba malami, dole sai ka je gaban malami ya gaya maka nan wurin ga yadda ake karanta shi, dan akwai wuraren da suka saba wa ka'idar yadda ake karanta abu. Akwai wurare da aka samu saɓanin ƙa'idojin nahau daban, ƙa'idar yadda ake karanta Alƙur'ani daban. In kai ka ce wai kai ka iya Larabci, ka iya nahau, shikenan ya ishe ka ka karanta Ƙur'ani, to zaka samu kuskure, dole ne ka je ka samu malami. A kuma daga cikin abin da ke faruwa ga yawa daga cikin mutane shine idan mutum ya sake ya kuskure ya haddace Alƙur'ani da wasu wurare akwai kuskure, to za ga zai sha wahala kafin ya gyara shi, saboda me? Ya haddace shi da kuskure. Shi yasa to kar ka fara haddar kwata-kwata sai a gaban malami. Wannan shine fa'idar dama a samu malamai a tsangaya ni ka je ka zauna gaban malami ce ma nan wurin kaza ake karantawa. Kana yin girman kai ka ce kai ka iya Larabci ba za ka je ba, to shikenan ka faɗi. Kuma daga ƙarshe zai bayyana gare ka cewa haƙiƙa kana karanta littafin Allah ba yadda Allah ya ce a karanta ba. Wannan kuma kaga ba daidai ba ne. Yau akwai kurakurai da zaka ji da yawa ƴan uwa suna yi, kuma saboda sakacin mu wai ba za mu je gun wani ya koya mana ba, kowa ya ɗauka shikenan shi ma ai yanzu ya riga ya kai zai koya ma wani wasu abubuwan. To Qur'ani dai in baka je an koya maka ba, hakikatan laifi ne babba kana karantawa Allah littafin sa ba tare da ka san yadda ake karantawa ba. Ya kamata mutum ya kiyaye. Yawwa, abu na biyu, ihfaz kulla yawmin wajhaini.
A kowace rana ka haddace shafi biyu ko allo biyu, fuskar allo biyu. In dai kana so kai wannan na haddace Qur'ani a shekara ɗaya ɗin, to za ka kai wannan haka za ka yi. Ka ɗau shafin Qur'anin nan na wannan matba'an mushaf na Madina, sai ka zo ka haddace shafi biyunsa. Yace wajhan ba'da al-fajr wa wajhan ba'da al-asr, shafi ɗaya ko fuska ɗaya bayan asuba, ta biyu kuma bayan sallar la'asar, au ba'da al-maghrib ko bayan magriba. Yace wa bi hadhihi at-tariqati tahfazu al-qur'ana kamilan, da wannan hanya zaka haddace al-qur'ani a gaba ɗayansa mutqanan, kuma sannan ya zama yayi kyau sosai khilala sanatin, yawwa, a shekara ɗaya. Wa taɓa jin hadda qur'ani a shekara ɗaya? Wani zai ce ai wannan ba za ta yiwu ba. To ga hanyar nan da malamin ya gaya mana, in dai zaka bi ta kai aiki da ita, to insha Allah zaka haddace alqur'ani a shekara ɗaya tare da tsayawa kuma kana nan na gashi kana haddacewa, ai kana muraja'a. In babu muraja'a dama to ya shiga ne ya fita. Yawwa. Wannan kuma dama ya ce gwargwadon wato ƙarfin wato haddan mutum. Ya ce wa yakunu hifdhuka mutqanan, kuma haddaka insha Allah za ta zama mai kyau. Amma idza aktharta min al-hifdhi, amma in ka yawaita haddar, fa innal mahfuza yad'ufu, to abin da ka haddace nan zai rauni idan yayi yawa. Don haka kar ka yawaita wa kanka, ka karanta iya wannan, ma'ana duk ƙarfin kwakwalwarka kar ka wuce wannan shafi biyu, shine abin da yake faɗa. Wanda ko ba zai iya wancan ba, to ya mai da shi shafi ɗaya ɗaya sai ya iya gamawa a shekara 2. Mun fahimci abin? Yawwa, sai kai a shekara 2 ka gama. Abu na uku, alhifzu yakunu min suratin nasi ila suratul baqara. Yace haddar ana yin ta ne daga suratul nasi zuwa suratul baqara, ma'ana a fara daga ƙasa sai ai sama. Li'annahu aisaru, domin ko yafi sauƙi. Duk mahaddata qur'ani sun gwada waɗannan abubuwa a makarantu da yawa kamar da ambata mana makon da ya gabata, kuma sun gwada wannan din yafi sauƙin mutum ya samu hadda mai kyau, tafi ƙarfi, tafi tsayawa. Wa ya ce wa ba'da hifdhika lil qur'an takunu muraja'atuka min al baqarati ila an-nasi. Amma idan ka haddace alqur'anin, to muraja'arka ta zama daga baqara zuwa nasi kuma. Saboda me? Ka karanto shi yadda yake. Wancan daga ƙasa zuwa saman dama dabara ce don kai sauƙi, haddace maka sauƙi, domin ayoyin nan da surorin nan na ƙasa, su wannan almufassal din, tashabuhin da ke kama da qur'ani akwai ayoyin alqur'ani, idan baka fara da wannan ƙasan ba, to lokacin da zaka je bakara, Ali Imran, Nisa'i, zaka sami matsala idan ka daga waɗancan ka faro. An fahimci wannan? Amma in ka fara daga na ƙasan nan, lokacin da zaka je na saman, duk ayoyin da suka yi kama da su zaka ji cewa tun kana haddaka ta farko dama ka iya waɗancan na ƙasa ɗin, musamman idan mutum yaro ne lokacin da zai haddace alƙur'ani. Wannan dai mun yi magana akan saran nan ko? Abu na huɗu ya ce alhifzu yakunu min mushafin muwahhadin, haddarka ta zama daga ƙur'ani irin rubutu iri ɗaya. Idan ya zama bugagge ne irin wannan wanda aka buga shi kamar wannan na matsaba'ar da take Madina ɗin nan, in shi ne za ka yi amfani da shi, ya ce to ya zama tunda shi ma akwai tsaba'a tsaba'a daban-daban, za ga wata shekarar an yi wata tsaba'ar, an yi wani bugun da tsarin shafin ya saba ma wani, ko akwai wata aya da ta gota guda ɗaya ta koma, da za ku gwada ka samu na da can ka gwada da na yanzu, za ka samu akwai inda wata aya ta shiga wani shafin, wata ta tsaya a baya. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan kar idan za ka yi haddar ka ɗauki guda ɗaya, in wancan ka ɗauka to ka tsaya a kansa, in wannan ne yanzu ka ɗauka to ka tsaya a kansa. In ko na allo ne dama, to ya zama cewa irin abin da ake rubuta maka ko irin rubutun ya zama iri ɗaya, mai rubuta maka mutum ɗaya, kuma sannan ya zama yadda ya saba, idan fumuni ne zai rubuta maka shafi ɗaya ne zai rubuta, ya rubuta shi daga farko zuwa wuri kaza dai da tsarin da zai maka sauƙin wato dabtinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Ya zama min mushafin muwahhad fi tab'ati, wajen bugu, li yakuna mu'inan, dan ya zama ya zai taimaka maka ala rusukhil hifzi, wajen tabbatar haddarka, wa sur'ati listidhkari, da saurin tunowa, limawatinil ayati, ga wato wuraren da ayoyin suke, wa awakhir safahati wa awwaliha, da ƙarshen shafi da farkon shafi. Yawa, idan kana wannan zai taimaka. Abu na biyar ya ce kullu man hafiza alqur'ana fi sanataini al-awwalaini ko awwalain al-ulayaini, kai duk mutumin da ya haddace alqur'ani a shekaru guda biyun nan na farko, ya tafallatu alaihi al-mahfuzu, ya kwantar da hankalinsa kada ya damu, zai riƙa ganin ƙur'ani yana kukkubce masa, ma'ana hadda tana kukkubcewa. In dai a shekara 2 ka haddace, za ka ga cewa ba zai ƙarfi ba. An fahimci wannan? Yawwa. Amma ya ce wa hadhihi tusamma marhalatu tajmi'i, Wannan ana ce mata marhala, mataki ne na tattarawa, na haɗawa, na tara haddar, ƙoƙarin haɗa hadda ake ce masa ko. Yawwa, ya ce fala tahzan, ya ce kada ka damu, min tafallutil qur'ani minka, wannan kubcewar da zai riƙa maka kar ka damu, au kasrati khata'ika, ko yawan kurakuranka, duk kar ka damu. Wa hadhihi marhalatun sa'batun lil ibtida'i. Wannan mataki ne dama a haddar alqur'ani, mataki ne mai wahala wajen jarabawa da Allah madauki zai riƙa jarrabar ka da shi. Ma'ana kuma dama ga shedan, ya ce lishaytani minha nasibun, shedan dama yana da rabo a ciki, liyuqifaka, dan ya tsaye da kai, an hifzil qur'ani, daga haddal alqur'ani ya dakatar da kai. Yace fada anka wasawisahu, ka rabu da waswasin shaydan kare dame ka, wastamir, kuma ka ci gaba fi hifzil qur'ani, wajen haddarka, fa huwa kanzun la yu'ta li ayyi ahad. Yace wallahi alqur'ani wata taska ce da ba kowa ake baiwa shi ba. Duk wanda kaga Allah ya bashi alqur'ani to dan baiwa ne, baiwa ce a ce Allah madauki ya baka alqur'ani nan ka haddace. Me yasa wasu suka kasa? Shi yasa kai ƙoƙari ka daure, kada ka damu kuskure a shekarun farko da yawan mantuwa a shekarun farko. In abun ya ci gaba kana muraja'a kamar da malamin ya tsara, bi idnillahi ta'ala hadda ka za ta yi kyau kuma ba za a sami matsala ba insha Allah. To wannan shine abin da za mu tsaya a kansa insha Allah. Sai mu tashi darasin mu na gaba akan hifzul mutun, shi ma mu ga iya inda za mu iya karantawa. Wala Allah hifzul mutun din za mu iya masa darasi guda, ko kuma dai ya tsari muqaddimar tasa, sai mu zo kan tariqatu hifzul mutun din, shi ma zai iya samun darasi. La'alla bayan waɗannan kuma sai at-tawfiq baina matalibil hayati, shikenan kuma sai littafi ya ƙare. Wala Allah nan da sati 3 in Allah madauki ya ba mu tawfiqi ya zama ma iya gama wani littafin, sai mu ji kuma insha Allah wani littafi za mu sa a bayansa a wannan ranaku na Asabar insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka a rayuwarmu, ya sa mana albarka wajen fahimtar alƙur'ani da riƙe shi da aiki da shi. Duk ‘ya'yanmu waɗanda suke haddar alƙur'ani muna roƙon Allah Maɗaukaki ya musu albarka a haddarsu. Duk kuma waɗanda ba ma ‘ya'ya ba ne, manya ne suke da ƙoƙarin haddar alƙur'ani, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya taimake su akan wannan hadda. Duk wanda yake fama da haddasa ba ta da ƙarfi a cikin makaranta alƙur'ani, ya Allah ka ba shi ƙarfin hadda. Allah ka ƙara mana makaranta alƙur'ani su yi yawa. Allah ka sawa al'umman nan tamu albarka. Muna roƙonka ya Allah, waɗannan abubuwan damuwa da suke faruwa a ƙasarmu, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka dakatar da su. Muna fata ya Allah ka tausaya mana, ka tausaya mana da mu da 'ya'yanmu da matanmu da harkokin rayuwarmu. A duba ya Allah, ka duba saboda tausayi irin naka da rahama irin taka, wannan al'amari ya Allah ka dakatar mana da shi. Ƙarfi ba mu da ƙarfi, dabaru ba mu da dabaru, an fi ƙarfinmu ta ko'ina, ba mu san abin da ake tsara mana ba. Ya Allah muna roƙonka duk waɗanda suke tsare-tsaren kawo waɗannan abubuwan tashin hankali yau a sa a nan gobe a can, ya Allah muna roƙonka ka dakatar da wannan ayyuka nasu. Masu shiryuwa a cikinsu ka shiryar da su su gane abin da suke ba daidai ba ne. Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah ka dakatar da sharrinsu ya tsaya a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka duk wanda yake zama a ƙulla waɗannan al'amura da su da shi, a zauna a tsara yadda za a dagula jihohin musulmi, kullum ya zama ba mu da zama lafiya, ba don komai ba sai don a cutar da mu mu koma baya, kuma da yawan mu ba mu fahimci haka ba. To ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka dagula lamarinsu, Allah ka hana su kwanciyar hankali da nutsuwa, Allah ka hana su zaman lafiya. Ya Allah in sun zauna za su tsara abin, Allah ka wargaza shi. Duk mutumin da yake taimaka musu da ko makami ko kuɗi ko menene, ya Allah a ko ina yake a duniya ko ba a Najeriya ba, ya Allah ka lalata dukiyar tasa da abin da zai taimaka a zo a lalata mana ƙasa. Ya Allah ka hana waɗannan al'amura. Kuma ‘yan uwa ina roƙonku mu dage mu ci gaba da addu'a. Wannan lamari ya wuce duk inda mutum ke tsammani, ba abu ne na wasa ba, ba abu ne da za mu kawai mu zauna a gindin bishiya mu ce to Allah ya sauke, ai abin ne sai du'a'i, kuma mu tashi ba mu addu'ar ba, ba mu kyauta wa kanmu ba. Wannan abu ba a ƙasar mu aka fara shi ba, an yi a wasu ƙasashen, mun ga abin da ya kai su gare shi har zuwa yau.
Duk inda aka fara wannan irin abu, ba inda suka zaunar da hankalinsu suka kwantar da hankalinsu har yau. Wanda aka fara shekara 10 sha wani abu, har yanzu ana nan ana yi, yau a yi can, gobe a yi can. Zaman lafiya dai da nutsuwa, mutum ya ji cewa yana da nutsuwa sai tafi masallaci a hankali, ya zauna ya saurari karatu, wannan babu. Ku duba ku ga yanzu halin da ake ciki a wasu daga cikin jihohinmu shekara 2 da suka wuce zuwa yau, ma'ana yau shekara 2 babu wani masallaci da ake zama ai karatu irin wannan da muke yi a Maiduguri. Babu inda ake yi, babu, gaba ɗaya ba za a yi karatu ba. Don haka idan mutum jahili ne a shekara 2 nan, yana nan a jahilinsa, in bai iya alwala ba har yau bai iya ba. In dai karatun masallaci ne, to har yanzu bai samu mai koya masa shi ba, sai dai ko ya ji a rediyo in yayi sa'a. In kuma malami ne yayi sa'a yana da iliminsa, to yana nan da shi, amma karatu dai babu. Ku duba ku ga Kano shi ma yanzu abin da ake ciki, ba abu ne da zaka ce ai wani lamari ne ko rikici ne tsakanin wasu mutane da gwamnati. Kai natijar zaka kalla. Mu duba abin da yake kaiwa ya kawo. A idan ake wannan abu? A jihohinmu ne, ko ba haka ba ne? Suwa ake kashewa? Mu ne, mutanenmu. Su me ake ta'addi? Ta'addin al'amuranmu ne, dukiyarmu ce da aka ɗauka aka gina wasu wurare, su ake lalatawa. Da haka ba wani abu ne da mutum zai farin ciki da shi ba. Yawwa, dole ne gaba ɗayanmu mu ɗunguma mu roƙi Allah Maɗaukaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya dakatar da wannan abu, ya ɗauke shi, kuma kowa daga cikinmu ya samu lokacin da zai wannan addu'a ɗin. Ba cewa zai yi a'a shikenan Allah ya sauke ya tashi ya tafi ba. A'a, mu ɗunguma baki ɗaya, kowa ya sa goshinsa a ƙasa, ya Allah. Kuma muna gani addu'ar da ake yi, alhamdulillahi, tana sa ana fahimtar abubuwa, ko ba haka ba ne? Yau don haka a ci gaba da addu'ar, ba mu san inda Allah maɗauki zai mana maganin waɗannan al'amura ba, kuma shi babu abin da ya fi ƙarfinsa. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa mana, ya agaje mu, waɗannan al'amura su dakata, mu kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai je ya dawo ya zama mun mutu akan ta insha Allah ta'ala. Na'am. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mu tsaya, akwai tambaya ga Allah. Na'am.
Yawa, tambaya ta ita ce akan wato wannan hadda da aka koya mana.
Na'am.
An ce lallai zai ka yi a gaban malami.
Na'am.
Na ga su a gaddawa lokacin suke hadda. Za ka yi saukar zuƙu, ka dawo ko ka yi saukar sara.
Eh.
Za ka sauka da izu ko biyar can, biyar can, uku can, 10 har ka sauka.
Na'am.
Wani kuma zai samu 20 20, wani 30. Shi ya sauka kuma zai sake dawowa.
Na'am.
Ya sake sauka.
Ma'ana ba a jere ba?
Ya?
Ba a jere ke bin Yawwa.
Ba lallai ne a jere ba. Amma idan ya yi sauka su uku ya laushi.
Na'am.
Kuma sanda za a ce zai tattara tilawa. Wannan tarawar.
Na'am.
To da bai yake ɗauko ta.
Na'am.
Bayan ya je ya dawo kuma da ya
Yawwa, yayi a gutsitsire, tun ya tashi muraja'a kuma sai ya ɗauko ta daban da farko.
sai tattara ta gaba ɗaya kuma a ɗaki.
Yawwa. Na'am.
To abin da nake magana, idan ka yi sauka ka samu tilawa ka tara izu 30 haka.
Na'am.
Dan ni na taɓa sauka a izu 37.
Na'am.
Amma sauran babu. Irin wannan kuma ka zo ka ɗan yi karance-karancen ka na tajawidi.
Na'am.
Ka ɗan san ƙa'idoji. Kuma ka yi girma.
Na'am.
To ya za ka yi, wani malami ne za ka je gabansa kana so ka yi wannan hadda?
Na'am.
Shi ne ke magana. Ya halatta mutum ya je ya yi, ya ɗauki ƙur'ani ya yi shi kaɗai a ɗaki sai ya hadda, iya so wata rana in zai je ya gwada a gaban malami mai tilawa a gabansa, kamar ya mutum zai yi?
Haka ne. Na'am. Na'am. Eh. To, ai wannan ya danganta. Akwai bambanci tsakanin mai farkon neman karatu da kuma wanda dama yana yi ko ma ya haddace da yawa, yanzu gyaran karatun zai ko ka'idojin tajwidi zai. In ya karanta ka'idojin tajwidin ya iya fahimtar su, zai iya ɗabbaƙawa. Wannan ba a ba shi shawara shi ma ya ɗabbaƙa da kansa. Duk da haka ya samu wani malamin da ya iya tajwidin ya zauna a gabansa cewa wuri kaza ɗin nan fa ga yadda ake karanta shi. Dan duk yadda mutum ya yi, in dai har shi ya koya ma kansa ko kuma can ya yi abin ba tare da tsarin tajwidin ba, duk lokacin da ya zo zai zaka ji cewa akwai kuskure din. Don haka kuma idan ba a bakin wani din ya ji ba, abin ba zai yi ba. Duk yadda zai tsabbaka da kansa to ba zai ba. Ai dama shi amfanin Qur'ani ka je gun malamin shine ka ji yadda shi ya faɗa.
Makharij ɗin nan kowa Allah ya bashi harshen nan da dadashin nan da menene iri ɗaya. In wani yayi ka kalli cikin bakinsa ka ga yadda ya faɗa, take sai ka maimaita, sai ga cewa abin ya tafi. Don haka shawarar dai kamar yadda malami ya faɗa, zuwa a samu wanda ya iya ɗin nan, wannan shine fi dacewa. Yawwa, amma abin da ya shafi dama mutum ya haddato daga nan, ya haddato daga can, daga baya haɗa, wannan duk ba matsala. Matsala ce ijtihadiyya ta ɓangaren ta ina zai fara, ta ina zai fara, wannan ba shi da damuwa. Yawwa, Allah maɗauki ya taimaka. Shikenan? Na'am malam.
Malam, wai kamar mutumin da Allah ya ba shi dukiya ne.
Na'am.
Kuma ya ƙi zuwa aikin hajji, sai ce Allah ne bai
Yana da dukiya ya ƙi zuwa aikin haji, kuma ya ce mene? Allah ne bai kira shi ba, bai nufe shi ba. A'a, wannan kuma ai ba za a karɓi wannan zance ne kawai. In dai mutum da gaske yake yana da dukiya, yana da abin da zai, wajibinsa ne tashi ya je haji. Eh, wajibi ne, ba za a saurari wannan zancen ba. Wa alaikum salam.
Ina da wata fatawa ne
Na'am.
fara dangane da ni
Na'am. To.
kuma ina ɗan buƙatar
Yana buƙatar?
Ina buƙatar in mutum
To, na'am.
Wani babban yayan mu saboda ina buƙatar wata babban sirri.
To, bismillah, matso bana.
Wani babban yayan mu.
Ku kashe wannan lasfika.